Kamar yadda jagora Sarki Yamma ya taimake mu da tabbatar mu da cewa mu zaɓi Amadu, kuma muka zaɓi Amadu. Amadu bai ba mu kunya ba, mun yi na'am da Amadu 100%.
Gaskiyar ka Amadu Gwamna. Sabon shirinmu na gwamnan Sokoto Ahmad Ali Kakai gwamna. Wanda yau ke shirye shirin ga daga kamfanin ɗan wasa Mobi. A faɗa a cika ba ƙarya, Amadu na yi domin Allah.
Sokotawa mai dace da gwamna Amadu bai zo wasa ba.
Gaskiyar ka
Shi manufarsa a kawo sauyi a Sokoto, to azal shi bai san cuta ba.
Gaskiyar ka Amadu Gwamna.
Ilimi ya samu bagire Sokoto don talaka ya zama ya ci riba.
Gaskiyar ka Amadu Gwamna.
Konan kawai ka tsaya Amadu, kaya ayyukan da ba za su iya ba. Godiya sarki yamma da ka kawo Amadu ya zama gwamna.
Gaskiyar ka Amadu Gwamna. Sabon shirinmu na gwamnan Sokoto Ahmad Ali Kakai gwamna. Wanda yau ke shirye shirin ga daga kamfanin ɗan wasa Mobi. A faɗa a cika ba ƙarya, Amadu na yi domin.
Na farko suna na Biliya Ama, wanda aka yi sani da Biliya Gwaskan Sanata. To, abin da kawo ne cikin wannan shiri na Gaskiya Amadu, saboda irin yadda yake tafiyar da mulki, tabbas ya cancanta a zaɓe shi matsayin gwamna. Saboda mi mun yi na'am da shi 100%. Yanzu idan aka yi la'akari da irin Gwamnan House da titunan da a birnin Sokoto, to irin yadda ya kawo musu ci gaba, babu wani wanda zai zuwa Sokoto mu yi shakka cewa a gwada mai cewa nan na a Sokoto. Don haka muka yi na'am da Amadu 100%. In aka yi lura da irin yadda ya jawo matasa cikin mulki ne, yaka ba su appointment da dama, to lalle wannan ya nuna cewa shi a Amadu, kuma mun aminta da shi 100%. Kamar yadda jagora Sarki Yamma ya taimake mu da tabbatar mu da cewa mu zaɓi Amadu, kuma muka zaɓi Amadu. Amadu bai ba mu kunya ba, mun yi na'am da Amadu 100%. Don haka waɗanda suke tunanin cewa 2027 ba mu tunanin a samu cewa akwai wani wanda zai jayayya da Amadu, saboda irin yadda ya kula da birnin Sokoto da al'umma. To lalle wanga shi a tsarin ci gaba wanda har waɗanda ba 'yan jam'iyya ce ba sun yi na'am da Amadu 100%. Don haka lalle mun zaɓi Amadu, ba mu yi nadama ba. Muna godiya da jagoran mu Sarkin Yamma da ya kawo mana Amadu matsayin gwamna. Abinda a tsarin tahiya na mulki, lokacin da ka ci mulki ka samu al'umma ka jawo su kusa da kai, mi aka buƙata ga wannan fage, to tabbas Amadu babu wani abu da yaka gudanar suwa ba tare da shawarorin al'umma ba. Don haka muna godiya da mulki irin na Amadu, muna goyon bayan Amadu 100%. Allah shi dafa ma Amadu. Daga ƙarshe ina ba da tabbacin cewa muna ƙara tabbatar da godiyanmu ga Sarkin Yamman Sokoto kan abin da ya muna na alkhairi na jajircewa kan cewa sai Amadu. Mun yi na'am da Amadu 100%. Don haka daga ƙarshe kuma abin da zan ƙara wa matasa kira a kai, yanayin yadda muka ɗan garaje, to tabbas Amadu yakan so ya ƙara jawo mu cikin illa garaje na muka ba mu da tabbacin abin da zai wakana, amma mun san Amadu cewa mutum na wanda yakan so matasa 100%. Don haka muna goyon bayan Amadu. Insha Allah wagga tahiya za a yi ta da yara da tsohi da matasa da ba kowa wanda ya cincinta baki ɗaya. In aka yi la'akari yanzu, duk wanda yake limami masallacin Juma'a ko hamsu salawati ko wani ladani, insha Allahu ya yi na'am da mulkin Amadu 100%. Don haka muka godiya ga jagorar Sarkin Yamman Sokoto.
Gaskiyar Amadu sabon shiri da ko'ina zai zaga.
Gaskiyar ka Amadu Gwamna.
Lunguna da sako cikin gidaje wannan shiri yau duk zai hanga.
Gaskiyar ka Amadu Gwamna.
Domin mu san ra'ayoyin jama'a a gurin gwamna dole mu riga.
Gaskiyar ka Amadu Gwamna.
Don kusan yau waye gwamnan kusa kwatawa mai yau